Ake mama, Allah da shi kai mu lahiya. Ai tun da nake ina tunanin ban taɓa faranta miki ran da ya kai wanga ba.
Shin wai ina za mu nema? Shin dan me za ka ɗauko ni tun daga gida ta zuwa muke ba ka ce man komai?
Haba.
Bacin kana ɗana, ba yanda za a yi ka ce umma taho mu tai in kama banka.
Amma dai mama, ke san ɗa sai da wate. Tun da kin ka gina ce ki kawo mutum. Ai kina bi na mutum. Ni dai kafin yanzu ban so in sanar da ki ba. Na dai so mu je in miki ba zata.
Faɗa ni.
To mama, Sokoto za mu je ɗaurin auren Alhaji Hussein Rilwanu Milo, ma'ana Bature.
Amma shi ne baka sanar da ni ba, kamar wadda na hito. In sa kaya waɗanda sun tafi wannan kyau da komi. Dan me?
Ake mama, abin da so sai na ta yi mun je sai mu shikaran mu babu baka.
Amma ka ce mu tai. Ai wanga biki bikin mu ne.
Haka ne.
Biki da aka so a gaya ma al'umman duniya gaba ɗaya.
Haka ne. Ni da na so da gani sai ke kina cewa a gayyaci al'umma. Tun da ke ce haka. Dama an turo ne invitation, bari in jawo in gaya ma al'umma su zo mu.
Ai gaya ma al'ummar duniya.
To al'ummar duniya, iyalan gidan Alhaji Rilwanu Sani Lilo Mafara da Lalat Marafan Wazirin Dana suna farin cikin gayyatar auren 'ya'yansu Alhaji Hussein Rilwanu Lilo Mafara da Gimbiya Fatima Abba Muhammad, wanda za a yi a Prof Sambo Wali Junaidu Waziri Sokoto ranar Juma'a 27 ga watan Disamba, ƙarfe 2:30 na rana. Kake umma, wallahi ni duke kashe min majiki.
Alhamdulillahi, Allah ka sa a yi da mu. Allah ya sa a kulla alkhairi.
Amin ya hayya ka ni.
To yanzu na ji daɗi.
Ai da ke kashe min jiki, ni da na so da gani sai ke mutum ci karan mu babu baka.
Ba ka yaɗi ba su ba.
Na ga yi.
Mutum suna nan tafi.
Ba ne ba dai ke kashe min jiki, al'amuran gari na so da gani sai ke mu ci karan mu babu baka.
Shin abin arziki aka ɓoyewa?
Ina wa.
Ai tsiya aka ɓoyewa ko?